Amin. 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 Amin.
Ana biya mai kamara.
Lafiyar ka dama da hauni salama.
Ya kai. A sanuku. To, zan shigo.
Lafiya. Lafiya.
To alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkan al'amari abin da muka yi imani daga Allah yake, kuma a cikin kowane hali, a kowane lokaci muna godiya da dukkan abin da Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara mana. Wannan ba da sandan sarki da aka yi abu ne wanda yake mai tarihi a gare mu. Domin ba mu taɓa ganin ba sarki sanda ba sai a wannan lokacin. To abin da nake so in sanar cewa muna cikin farin ciki Da jin daɗi da kuma godiyar Allah da ya nuna mana cewa yau sabon sarki mai martaba Sanusi Lamido Sanusi an ba shi sandan girma.
Tawagar ta miƙa zuwa masallacin Juma'a. Sarki ya tsaya ya karɓi gaisuwa daga hakimai. Sannan aka yi ta buga bindiga da tambura. Daga nan ne sarki ya karya linzaminsa ya shiga filin masallaci ya koma gida ta ƙofar ƙwaro.
Bayan kammala zagayen wannan biki ne sai mai martaba Sarki Alhaji Muhammad Sanusi na biyu ya juya kan dokinsa ya kalli gidan Shatima. Hakimai da tawagoginsu suna wucewa suna kai gaisuwa da jinjina ga sarki, shi kuma yana karɓar gaisuwarsu. Wajen da mai martaba ya tsaya ya cika maƙil da jama'a waɗanda suke jinjina suna addu'a ga sarki, domin ya zama wani sabon abu, saboda shekaru sama da 50 ba a ga sabon sarki ba. Duk ɗan shekaru 50 wannan rana ce sabuwa domin na farko ne a gare shi. Sarki ya daɗe yana karɓar gaisuwar jama'a, sannan ya karya linzaminsa ya shiga filin babban masallacin Juma'a, inda aka shirya 'yan bindiga wanda suka riƙa bugata a matsayin shaidar isowar sarki. Daga nan sai ya shiga gida ta ƙofarsa, ƙofar ƙwaro.